Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Aisha Sharif Bafa ke muku sallama cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewar yayin da ake ci gaba da zaman ɗarɗar tsakanin India da Pakistan, Prime Minister India Narendra Modi ya gudanar da taruka da masu ruwa da tsaki a ƙasar don lalubo mafita. To yayin da 'yan jarida a Falasɗinu sun yi Allah wadai da kamun da sojojin Isra'ila suka yi wa wani abokin aikin su da ya yi fice. A Najeriya, mazauna babbar kasuwar Jos da aka fi sani da Terminus a jihar Plateau sun ce jinkirin da aka samu wajen kai musu ɗauki ne ya janyo babbar asarar da suka yi bayan gobara ta ƙone shaguna kusan 500 a kasuwar.
Ai ba dan jinkirin da aka samu ba da wutan bai faru haka ba. Rashin zuwan fire service ne yasa muka samu damuwa, gurin duk ya ƙone. Ita fire service na ƙaramar hukumar Jos ɗin ma mun je duk motocin ba taya. Akalla mun rasa dukiya zai fi nan biliyan 900.
A makwabciyar Najeriya, Jamhuriyar Nijar, masu fafutukar kare dimokuraɗiyya ne suka ce ba su ga wani abin a zo a gani da kulla hulɗar tsaro tsakanin Nijar da Rasha ta haifar ba.
Ba mu ga abin da aka yi ba, ba mu ga kayan da Rasha ta kawo ba, ba mu ga soja nata abin da suka yi ba. An ci za a kawo na'ura mai hangen nesa wadda za ta taimaka ma soja mu sosai, amma yanzu ga shekara guda ba mu ga komi ba. Ni dai gani na wannan alaƙar ta kawai a bisa takardu ne.
To sai dai kuma masu fafutukar kare sojawan ƙasar sun ce wannan wato alaƙa sai san barka. Za mu ji abin da suka ce. To a Ghana kuma ƙungiyar lauyoyin ƙasar ce ta kira ga shugaban ƙasar kan ya soke dakatarwa da ya yi wa alkaliyar alkalan ƙasar, amma kafin nan sai Nabeela Mukhtar Uba ta karanto mana labaran duniya.
Firaministan Indiya Narendra Modi ya gudanar da wasu manyan taruka da 'yan majalisar zartaswarsa da manyan 'yan siyasa da masu faɗa aji da kuma manyan jami'an tsaro daidai lokacin da ake ƙara samun zaman ɗarɗar tsakanin ƙasarsa da makwabciyarta Pakistan. Zuwa yanzu babu wani martani da aka ji daga gwamnatin ta Indiya ko kuma abubuwan da aka cimma a tarukan da Firaministan ya gudanar. Gwamnatin Mr. Modi na fuskantar matsin lamba kan ta mayar da martani bayan da ta sha zargin hukumomin Pakistan da goyon bayan 'yan awaren Kashmiri da suka kaddamar da mummunan hari kan masu yawon buɗe ido a makon da ya gabata. Mutum 26 aka kashe, wasu da dama kuma suka ji rauni. Ministan yaɗa labarai na Pakistan tun farko a jiya Talata ya ce gwamnatinsa ta samu wasu bayanan sirri na yiwuwar hari daga India, sai dai bai yi wani ƙarin haske ba.
Pakistan reiterates that any such military adventurism by India
Ya ce Pakistan na ƙara nanata cewa idan sojojin India suka kuskura suka yi ganganci a ƙasarsa, za su ɗauki mataki. Pakistan na ƙara nanata ƙudurinta na kare 'yancinta a kowane yanayi. Firaministan Isra'ila da ministan tsaronsa sun ce sojojin ƙasar sun kai farmaki kan abin da suka kira masu tsatsauran ra'ayi a Siriya da ke shirin kai hari kan 'yan kabilar Druze marasa rinjaye a kusa da Damascus. Cikin wata sanarwar haɗin gwiwa sun ce Isra'ila ta aika wani sako ga mahukuntan Siriya don su kare al'ummar Druze. Tun farko kafafen yada labaran Siriya sun rawaito cewa akalla sojoji 11 ne aka kashe lokacin da aka kai hari kan sansanin sojinsu a garin na Druze. Ma'aikatar harkokin cikin gida ta sha alwashin murƙushe duk wanda aka samu yana ƙoƙarin tayar da zauna tsaye a ƙasar. Harin na jiya Talata ya zo ne sakamakon rikicin ƙabilanci da ya faru tsakanin wasu 'yan kabilar Druze da wasu daga yankunan 'yan Sunni, lamarin da ya janyo mutuwa wato aƙalla mutum tara. Koriya ta Arewa ta yi gwajin harba wasu makamai masu linzami daga sabon jirgin ruwanta na yaƙi wanda masu sharhi suke ganin an gina shi da taimakon Rasha. Kafofin yaɗa labaran Koriya ta Arewa sun ce shugaban ƙasar Kim Jong-un ya duduba jirgin, inda kuma ya buƙaci sojojin ruwan ƙasar da su gaggauta inganta ƙarfin jirgin na ƙaddamar da hararen nukiliya. Bayan sa hannu kan wata yarjejeniyar tsaro a bara, ana tunanin Rasha ta samar wa rundunar sojin Koriya ta Arewa taimakon fasaha, yayin da Pyongyang a nata ɓangaren ta aika sojoji su taimaka wa Rasha a yakinta da Ukraine. Koriya ta Kudu na tunanin kusan 'yan Koriya ta Arewa 600 ne suka mutu sakamakon yaƙin na Ukraine. To labaran na zuwa ne daga nan BBC. Wani binciken BBC ya gano cewa Turkiya ta ƙara yawan sojojinta da ke arewacin Iraki, inda Turkiyyar ta ce tana fatattakar haramtacciyar ƙungiyar 'yan ta'addan nan ta Kurdawa PKK. An gina kusan kashi 90 cikin 100 na sansanin sojojin Turkiyya 136 cikin shekaru 7 da suka gabata.
Nazarin na BBC ya nuna cewa a yanzu Turkiyya ce ke riƙe da filin da ya kai murabba'in sama da 2,000 a Iraƙi. Binciken ya kuma gano cewa gwamnatin Kurdawa a yankin bata nuna adawa da lamarin ba.
They are not harming our people, our population.
Hoshiyar Zibari, wani babban ɗan siyasa a Iraki kenan, yake cewa ba sa cin zarafin mutanenmu, al'ummarmu, ba sa tsare su, ba sa katsalandan kan harkokinsu. Babban burinsu shine PKK. Gwamnatin Turkiyya dai ta ki amincewa da buƙatar a tattauna da ita game da batun. 'Yan jarida a Falasɗinu sun yi alawadai da kaman da sojojin Isra'ila suka yi wa wani abokin aikinsu da ya yi fice, Ali Al-Samudi. An tsare ɗan jaridar yayin wani sumame da aka kai kafin wayewar gari a birnin Jenin da ke gabar yamma da kogin Jordan. Ɗansa ya ce bayan an yi masa tsiye na kusan rabin sa'a, an kai Mr. Al-Samudi wani asibiti da ke Isra'ila saboda yadda yanayin lafiyarsa ya taɓarɓare.
The Israeli military has accused Mr. As-Samoudi of identifying with
A cewar wakiliyar BBC, Isra'ila na zargin Al-Samudi da hulɗa tare da tura wasu kuɗaɗe ga ƙungiyar masu iƙirarin jihadi, zargin da iyalansa suka musanta. To, labaran duniyar kenan daga nan BBC.
A gaida Nabeela Mukhtar Uba da ta karanto mana labaran duniya. To yanzu kuma sai rahotannin da shirin ya kusa, kuma za mu fara ne daga ƙasar India, inda Prime Minister ƙasar Narendra Modi ya gudanar da taruka kala-kala a jere tare da 'yan majalisar zartarwarsa da manyan 'yan siyasa da masu faɗa aji da kuma manyan jami'an tsaro, a yayin da ake ƙara samun zaman ɗarɗar tsakanin ƙasarsa da kuma Pakistan. Har kawo yanzu babu wani abu ko matakai da aka ji daga gwamnatin ƙasar ta India ko kuma abubuwan da aka cimma tarukan da Prime Minister ya yi. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Gwamnatin Mr. Modi na fuskantar matsi daga al'umma kan ta mayar da martani bayan a lokuta da dama ta zargi hukumomin Pakistan da marawa 'yan awaren Kashmir baya waɗanda suka kai mummunar hari kan masu yawon buɗe ido a Pahalgam a makon da ya gabata. Mutane 26 ne suka mutu yayin da da dama suka jikkata. A yammacin jiya Talata, Mr. Modi ya ce ya sakarwa dakarunsa wuƙa da nama a martaninsu ga kisan. Tun da farko ministan yaɗa labaran Pakistan Attaullah Tarar ya ce gwamnatinsa na da sahihan bayanai kan harin da Indiya ke shirin kawo musu, amma bai bayar da ƙarin bayani ba.
Being a responsible state,
Ya ce, a matsayinmu na ƙasar da ta san ciwon kanta, Pakistan ta yi tayin gudanar da sahihin bincike mai zaman kansa daga kwamitin ƙwararru waɗanda ba za su goyi bayan wani ɓangare ba domin gano gaskiya. Sai dai abin takaici, maimakon su bi wannan hanyar, Indiya ta zaɓi ta bi hanya mai haɗari ta rashin hankali da yin fito-na-fito wanda zai yi tasiri mai muni ga yankin baki ɗaya.
Catastrophic consequences for the complete region.
Da yake magana da BBC, shugaban jam'iyyar Pakistan People's Party wanda ke cikin gwamnatin haɗaka, Bilawal Bhutto Zardari, ya ce Indiya ne ɓangaren da ba sa son zaman lafiya.
What is it for Pakistan to gain in having a terrorist attack like this?
Ya ce, wadda riba Pakistan za ta ci wajen kai harin ta'addanci irin wannan? Ni na san ba shakka sai dai Pakistan ta mayar da martani kan hari daga ɓangaren Indiya. Hakika Indiya ce ke abubuwa da suka saɓawa tunani a yanzu. Na yi imanin cewa Pakistan ta mayar da martani cikin lumana bisa waɗannan zarge-zargen da ake ta jifanta da su.
Very calmly to a whole host of absurd accusations.
Gwamnatin Pakistan ta kuma gargaɗin cewa za ta mayar da martani idan har Indiya ta kawo mata harin soji, kuma ta nanata kiranta na a yi bincike mai zaman kansa kan harin Pahalgam. Dukkanin ɓangarorin biyu na ci gaba da ikirarin cewa yankin Kashmir na ƙarƙashin su, kuma sun gwabza yaƙi har sau biyu kan yankin.
A gaida Aisha Aliyu Jafar da rahoton da ta haɗa mana. To yanzu kuma sai Najeriya, inda akalla shaguna 500 ne suka ƙone ƙurmus sanadin tashin gobara a babbar kasuwar Jos da aka fi sani da Terminus da ke jihar Plateau. 'Yan kasuwar sun ce gobarar ta tashi ne a tsakar daren jiya Talata, kuma an yi asarar dukiya da yawan ta kai na miliyoyin naira. Mustapha Ibrahim Bako shine shugaban babbar kasuwar, ya yi wa Raliya Zubairu ƙarin bayani.
To, jiya dai misalin 11 na dare aka kira ni a gida cewa ga wuta ya tashi a kasuwa. To, bayan mun zo gurin mun nemi musan me ya faru asali, sai aka gaya mana cewa wutan NEPA ne ana ta kawo ana daukewa, daga nan ne sassala. To, mun yi ƙoƙari fire service, ita fire service na ƙaramar hukumar Jos ɗin ma mun je duk motocin ba taya.
To daga nan ne ma muka samu muka kira memba wanda yake wakiltar Jos North North, shine ya kira Jos South da Government House, shine ma muka samu wata moto, ita ma ta zo latti.
An fuskanci jinkiri kenan wajen kawo ɗauki.
A sosai, ai ba dan jinkirin da aka samu ba da wutan bai faru haka ba. Rashin zuwan fire service ne yasa muka samu damuwa, gurin duk ya ƙone.
Kamar shaguna nawa ne suka ƙone?
Aƙalla hajiya, shaguna sun kai guda 500 da suka ƙone. Babu asarar zai sai dukiya kawai.
To kun kiyasin nawa ne wannan dukiya da aka yi asara?
Hajiya, mun rasa dukiya zai fi nan miliyan 900 a harsashe. Kuma akwai mutumin da ake samun shi da kayan sama da miliyan 20 da wani abu.
Yanzu wani hali su 'yan kasuwa suke ciki?
Ai halin ba daɗi hajiya, don jiya ina jin mun ibi mutane sun fi 10 wannan. Wasu faɗuwa suka yi suma, wasu kuma sun shiga dalilin hayakin da suka shaƙa ne suka faɗi suka yi wannan abun, wasu kuma razana ne da firgita wannan abun ya faru da su. So abun ba daɗi, sai dai kawai addu'a. Akwai shaguna ma wannan ba abin da wutan bai shiga ba, amma an fasa an kwashe kayan.
To yanzu wani kira za ku yi ga gwamnati?
To muna roƙon gwamnati ta gaggauta kawo mana tallafi, bayan tallafi ta shigo ta rarrashi al'umma, bayan rarrashin al'umma muna roƙon gwamnati don Allah kar ta ce za ta kori kowa a kasuwan nan. Tunda akwai iyakacin gurin da ya faru, to mu tsaya a daidai gurin. Sauran guraren da bai faru ba a bar al'umma su ci gaba da neman abinci. Shi yasa muke roƙon gwamnati kada gwamnati ta yi haka. Roƙon da muke mata kawai shine ta kawo mana tallafi, kuma guraren da abun bai faru ba a bar su ci gaba da kasuwancinsu.
Mustapha Ibrahim Bako, shugaban babbar kasuwar Jos ta Terminus. To har yanzu muna Najeriya, inda ake ci gaba da zaman ɗarɗar a garin Tashar Sahabi da ke yankin karamar hukumar Maru a jihar Zamfara sakamakon wani hari da 'yan bindiga suka kai a daren jiya. Mazaunan yankin sun ce a yayin harin 'yan bindigar sun kwashi kayan abinci tare da ƙone shaguna da motoci kusan 20, wanda hakan ya sa wasu daga cikin al'ummar yankin ƙaura zuwa Gusau, babban birnin jihar. Da sai da kuma hukumomin jihar sun ce suna gudanar da bincike kan lamarin. Rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Al'ummar yankin na ƙauyen Tashar Sahabi dai da ke yankin ƙaramar hukumar ta Zamfara sun ce 'yan bindigar sun kawo musu harin ne da daddare a ranar Talata tare da harbi ko ta ina. Haka kuma sun ce 'yan bindigar ganin yadda al'ummar yankin suka tashi tsaye wajen kare ƙauyen nasu ya sa 'yan bindigar ƙona dukkan abin hawa da shagunan da suka ci karo da su. Ga dai ƙarin bayanin da wani mazaunin yankin ya yi min.
Muna nan cikin dare, ƙarfe 12:30 na dare, ta ko'ina wuta kake ji. A BKT, AK-47 har RPG, ba a tafi da kowa ba, sai dai sun ƙona mota, sun ƙoni shagugguka, aƙalla zai kai wajen shago 20. Ita dai asarar dukiya sai dai wanda wani bai baka ma sani an yi mashi.
An kai ga sanar da jami'an tsaro halin da ake ciki?
Mun sanar da jami'an tsaro na kusa da mu hannu tara. To a matsalar da ake samu, suna da mota Emirate, to ba lafiya. Kowane lokaci mukan samun sako daga wasu ƙauyuka cewa mutanen nan suna taro, ƙudurinsu dai dole sai sun watse mu. Ƙudurinsu ko da yaushe da ɓangaren irin Madaɗa, ɓangaren gurare daban-daban dai suna taro rufa. Kuma in mun sani muna kan sanar da jami'an tsaro, to ga fa halin da muke ciki, muna neman agaji.
Shi kuwa wani da 'yan bindigar shi ma suka ƙona masa shago ya ce sakamakon irin hare-haren da 'yan bindigar ke kai musu babu ƙaƙƙautawa har ya sa mutane da dama sun fara ƙaura zuwa babban birnin jihar ta Zamfara, Gusau.
Sun kwashe kayayyaki kuma sun ƙone man shago. Aƙalla shago zai kai sama da 20, banda ma 'yan ƙananan yara haka masu aza 'yan kwantainoni ƙanana, amma dai manyan shagoga da mota aƙalla sun kai ƙwara 20. Sun buɗe shagoga na caji, sun kwashi wayoyi da kwamfuta da sauran drinks, kayan sanyi da dai duk wasu abubuwa na shaye-shaye. Kawai saboda ba mu yarda da sulhu ba, su bi mu gonaki, in sun samu sa'a su kashe. Sun ce ba mu noma tsawon shekara yanzu 3 ba mu yi noma ba, noman mu ba wuce makabarta yake yi ba, gabas ko ɓangaren yamma, kudu ko arewa.
To kamar yanzu wani hali ake ciki a yankin?
Yanzu haka mutanen mu sun fara fita.
To ina suke koma mutanen?
Gusau. Saboda barazanar kawo mana har-haren da suke ta yi na kullun kullun, su zo da safe su zo da daddare.
Sai dai ko da na tuntuɓi ɗaya daga cikin masu magana da yawun gwamnatin jihar ta Zamfara, wato Jafaru Kaura, kan wannan lamari, ya ce suna da masaniyar kai harin, sai dai suna tattara bayanai wanda da zarar sun kammala zai yi min ƙarin bayani.
Jihar Zamfara na daga cikin jihohi a Najeriya da ke fama da matsalar tsaro baya ga maƙotanta Katsina da Kaduna da Sokoto da Kebbi. Sai dai a lokuta da dama, duk da cewar hukumomin tsaron Najeriya na cewar suna samun galaba kan yaƙi da 'yan bindigar da kuma halaka wasu daga cikin manyansu, har yanzu 'yan bindigar na ci gaba da kai hare-hare da garkuwa da mutane a yankuna. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To yanzu a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, ƙarfe 3 ne da kwata, haka lokacin yake a Maraɗi ta jamhuriyar Nijar. Aisha Sharifafa ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba cikin shirin akwai labaran wasanni, amma yanzu bari mu je jamhuriyar Nijar, inda a daidai lokacin da aka cika shekara guda da kulla hulɗar tsaro tsakanin ƙasar da kuma Rasha, wata tawagar manyan jami'an ma'aikatar tsaron Rasha ta soma wata ziyarar aiki a Nijar ɗin. Makasudin ziyarar shine bitar sakamakon ayyukan da ƙasashen biyu suka yi a fannin tsaro. To sai dai masu fafutukar kare sojoji da na dimokuraɗiyya sun bayyana mabambantan ra'ayoyi kan moriyar da suke gani an ci a wannan hulɗa. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Yaƙi da ta'addanci ne muhimmin batu ga ƙasashen biyu yayin da ake ci gaba da fuskantar barazana daga ƙungiyoyin masu da'awar jihadi da yanzu haka ke cin karensu babu babbaka a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, duk da yadda hukumomin na Jamhuriyar Nijar bayan ƙulla hulɗar da Rasha suka ce sun samu kayan aiki na zamani daga ƙasar ta Rasha da suka haɗa da na'urori masu hangen nesa. Batun da Dr. Maira Jibrin, wata 'yar gwagwarmayar demokuraɗiyya, ke cewa irin na 'yan matan amarya ne.
Ba mu ga abin da aka yi ba, ba mu ga kayan da Rasha ta kawo ba, ba mu ga sojan nata abin da suka yi ba. Lokacin da aka ce za su zo, an ce za su kawo na'urori na zamani wanda za su taimaki sojawa cikin harkar yaƙi da ta'addanci. An ce za a kawo na'ura mai hangen nesa wadda za ta taimaka ma sojawa mu sosai. An kai abubuwa da yawa, amma yanzu ga shekara guda ba mu gani na'urorin nan ba, ba mu ga komi ba. Ni dai gani na wannan alaƙar ta su kawai a bisa takardu ne.
Sai dai a nashi ɓangare Bani Ibrahim, ɗan fafutukar farar hula mai goyon bayan majalisar CNSP, na ganin ko shakka babu an ga amfanin wannan hulɗa tare da zayyano moriyar da ya ce Nijar ta ci daga Rasha.
Nijar ta samu kayan aikin soja na zamani daga ƙasar Rasha kamar jiragen yaƙi, makamai, motocin yaƙi da kayan leƙen asiri. Kuma na biyu, mun samu labarin cewa an tura dakaru da dama na Nijar zuwa Rasha don horarwa da ƙwarewa a fannoni daban-daban na soja. To, na biyu babban moriya da mun ci shine taimakon a leken asiri da yaci da ta'addanci, tunda dai da baya mun yi Allah wadai da zaman da mun kai da Faransa da wasu ƙasashe wanda sun ka kama da Amurka, domin sun ki ba mu dama mu yi amfani da kayan su na leke wanda ke cikin samaniyar su lokacin da suke tare da mu a cikin yaƙi da ta'addanci. To wagga Rasha, tun da mun ka kulla yarjejeniya da ita, ta ba mu dama mu yi amfani da kayan da take da a cikin samaniya domin mu leƙi asirin 'yan ta'adda, mu ga lokacin da suke kawo mu kayan ƙasar mu hari.
Sai dai kuma Siraji Isa na ƙungiyar Mojen kokawa ya da halin da ƙasar ta Nijar ta tsinci kanta ciki duka da hulɗar da ke tsakanin Nijar kin da Rasha.
To idan aka yi la'akari a cikin wannan shekara guda, ta'asa da azaba da kashe-kashen hararen hula da sojawa da aka yi a cikin wannan kullin alaƙa da Rasha da su wa'annan sojawa ba a taɓa yin shi a jamhuriyar Nijar ba. Saboda abin da nake son al'ummar Nijar su gano, irin yadda ake kashe sojawa kamar ana kashe kyashi. Wannan hulɗa da aka yi hulɗa ce wadda koma baya ce, babban koma baya ce ga jamhuriyar Nijar, babban koma baya ce ga ma matasa, sannan kuma ga tattalin arziki na jamhuriyar Nijar wanda yau yake fama da babban matsin lamba.
Wani taro da aka gudanar a Yamai bayan saukar tawagar ta Rasha ya nuna yadda haɗin kai tsakanin ƙasashen biyu ke ƙara yin ƙarfi.
A gaida Cima'ila Isufu, to yanzu kuma sai Ghana, inda ƙungiyar lauyoyin ƙasar wato GBA ta kira da babban murya da ta nemi shugaban ƙasar da ya gaggauta soke dakatarwar da ya yi wa alkaliyar alkalan ƙasar, tare da bayyana matakin a matsayin wanda ya saba wa kundin tsarin mulki. A cikin wata sanarwa da ƙungiyar lauyoyin ta fitar, ta ce matakin da shugaban ƙasar ya ɗauka na dakatar da alkaliyar alkalan a A ƙarƙashin sashe na 146 na kundin tsarin mulki akwai kurakurai. Ga wakilin Fuad Adam da ci gaban rahoton.
Ana ci gaba da cece.